Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta, ɗauke da saƙon farin cikin murna ga mai girma ministan noma na Najeriya, Alhaji Sabo Nanono, ƙarƙashin jagorancin Abubakar Mai Tumaki, shugaban ƙungiyar nan ta Yafoda, ƙungiya ce mai taimakawa matasa da hana shaye-shaye a nan jihar Kano. A ranar Talata 23 ga watan Yuli ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aika wa majalisar dattawa sunayen mutane 43 da ya zaɓa domin naɗawa a matsayin ministoci waɗanda za su taimaka masa a zango na biyu. Jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihohin da shugaban ƙasa ya zaɓi mutum biyu domin naɗa su a matsayin ministoci, waɗanda suka haɗa da Alhaji Sabo Nanono da Manjo Janar Bashir Salihu Magashi. Alhaji Sabo Nanono shine ya rabauta da babbar kujerar ministan noman Najeriya. Alhaji Sabo Nanono ya yi karatun firamare a garin Zakirai da ke Gwarzo, ya yi karatun sakandare a kwalejin gwamnati da ke Kano, daga nan kuma ya ci gaba da zuwa jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda ya yi karatun digiri a fannin kasuwanci, ya kuma kammala a shekara ta 1972. Har ila yau Nanono ya yi digiri na biyu a jami'ar Wisconsin da ke Amurka, ya kuma yi kwas a makarantar nazarin kasuwanci a 1994. Ya yi aiki a matsayin malami a makarantun gaba da sakandare, ya yi aiki a banki inda har ya kai matsayin manajan darakta, daga bisani kuma ya tsunduma a siyasa da aikin noma. Alhaji Sabo Nanono ya halicci kwasa-kwasai da dama a gida Najeriya da ƙasashen ƙetare, kuma shi mamba ne a ƙungiyoyin ƙwararru masu yawa a ƙasar. Duba da aikace-aikacen da ya yi da jajircewa dai a ɓangaren aiki, Muhammad Buhari ya naɗa shi babban ministan noma a Najeriya. Mu ba shi haɗin kai wajen cicciɓa jihar Kano a ɓangaren noma da ci gaba mai ɗorewa domin ci gaba da riƙe kambun wannan jiha a ɓangaren kasuwanci. Shugaban ƙungiyar nan na Yafoda, wato Youth Awareness Forum on Drugs Abuse, wato Abubakar Mai Tumaki, shine ya ɗauki nauyin kawo muku.